Wannan shine bidiyon mu na farko akan Sketchware application. Application da ake haɗa duk wani kalar application da ka san za ka iya, iya iliminka, iya irin application da za ka iya haɗawa. Ya danganta da ƙwarewanka a kai da kuma tsananta bincikenka da dai sauransu. Iya adadin abin da kuke iya buƙata, Sketchware ɗin mai kyau kamar yadda muka kawo muku ita a bidiyo. Idan ma ba ku da ita, akwai link ɗinta a description. Sannan sai wani SK Pro Blocks ɗin da za ku yi amfani da su, wadda shi ne za ka yi connecting ɗin shi ta hanyar ƙara mata wasu blocks da za ka iya buƙatansu a cikin wani application naka kamar yadda duk na yi muku bayanin su. So wannan shine bidiyon mu na farko da za mu fara amfani da ita wannan Sketchware ɗin. Za mu dinga yin bidiyon ne ko da ka san wani abu, kana iya ka biyo mutum daga farko saboda maybe ka ga wani abu wadda baka san da shi ba ka yi. So shine lissafin, shine kuma dalilin koya wa mutane abun yadda za su fahimce shi da kuma su iya shi da dai sauransu. So kamar yadda kuke gani, in ka buɗe ta kamar haka, wannan gurin na ƙasan da aka rubuta mai alamar plus ɗin nan shi za ka danna domin ka haɗa wani application ko wani abu da kake buƙatan irin shi ko dai wani kalar application da kake so. So in dai ka danna plus ɗin nan, za ta baka dama ka haɗa application ne, ka rubuta sunan shi, ka sa mai icon, sannan kuma ka je ka ƙara fara mai design da sauransu. Wannan shine mataki na farko. Bayan ka danna, sai ka zo ka rubuta wa application naka suna. So yanzu ina da sunan da zan sa wannan app ɗin. Kamar yadda kuke gani, na rubuta sunan site ɗin mu featuretechguide.com kamar yadda kuke gani, amma iya techguide ɗin na tsaya. So ban sa .com ɗin ba. Kamar yadda kuke gani, shine title kuma shine suna na application ɗin. Wannan idan ka danna wannan gurin settings ɗin, idan application ɗin naka kana da wani ra'ayi ko kuma wasu ne suka saka ka, mu ɗauki misali, za ku ga PalmPay suna amfani da green and white a cikin application ɗinsu ko ina. Su kuma PalmPay su ma akwai kalar da suka ɗauka. Ita ma Sketchware nan ku kalla, za ku ga wannan gurin caji na haka, za ku ga duk kalolin da suka zaɓa wanda irin su ne ga su nan a nan gurin. So primary color da mene color duka za ka iya zuwa ka zazzaɓa kamar yadda kuke gani nan, duk su ne irin kalar application da aka saka ka yi, to irin kalar da za ka zazzaɓa kenan kai wa mutum. Idan mutum ya ce maka ga iya kalolin da yake so a yi amfani da su gaba ɗaya a application kamar yadda graphic designer suka sani, to kai ma dole fa da wannan abin za ka yi amfani. To sai ka caccanja wa'innan kalolin zuwa wannan tsarin kalan da aka saka ka. Daga nan kuma nan idan ka danna wannan hoton, zai baka dama ka ɗauko icon na application ɗin kamar yadda kuke gani. Za ka ga cikin gallery na cikin wayarka kenan. Ka tabbatar daman ka tanadi hoton kamar yadda kuke gani. So ni bari in shiga, ina tunani ina cikin app icons kamar yadda kuke gani. Yauwa, ni na ɗauko nawa icon ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan na ɗora shi. So wannan package name ɗin za ka iya rubuta sunan kamfanin da suka saka ka ko kuma sunan app ɗin naka da kake so, za ka iya goggoge su ka rubuta dukkanin abin da kake buƙata a gurin kamar yadda kuke gani. So sai ka iya sa, so kamar yadda kuke gani duk za ka iya wannan kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta. Sannan yi package project name, saboda idan kana haɗa application kala kala da yawa za ka iya rubuta mata suna ita ma. So amma dai za ka iya rubuta ra'ayinka kamar yadda kuke gani, na rubuta mata Usman. So wannan version ɗin za ka iya canja shi. Misali in ka haɗa application naka kai publishing ɗin shi a Play Store, wata rana za ka yi update ne, dole ka zo ka ƙara wannan version ɗin. Daga nan gurin sai ka danna wannan create app bayan ka yi haka. Misali ni duk zan yi amfani da kalolin da ya zo da su ne. Daga nan sai ka danna create app. Gashi nan abin da muka ƙirƙira, gashi nan kai tsaye ya kawo mu home na cikin Sketchware. So a wannan bidiyon dai matakin farko da za mu bayan mun yi wancan bayanin, za mu yi muku bayanin yadda za ku fara application ɗin da yake fara nuna wani hoto kafin zuwa free. Misali ya sako da icon ɗin application da sauransu. So mataki na farko da za ka fara bi shi ne wannan linear B ɗin ta ƙasan nan, ta ƙasan wannan linear H ɗin, ita za ka ɗauko. Bayan ka sako ta, sai ka zo wannan gurin da aka rubuta width na ukun nan, sai ka danna shi. Daga nan sai ka zo ka danna wannan na farkon kawai. Daga nan za ka yayi full screen kenan. Duk application ɗin da aka buɗe wannan abun a full screen zai zo kamar yadda kuke gani. So sai abu na biyu da za ka yi, so sai image view. Wannan image view shine wanda za ka yi amfani da shi wajen buɗe abun ɗin naka, wajen buɗe wannan hoton. Image view, duk hoton da ka saka ya danganta da irin size ɗin shi, amma mu za mu yi amfani da icon na application ɗin da ya zo da shi. So don haka za mu zo wannan guraren guda biyun nan, wannan width ɗin da height ɗin, domin mu za mu sa mai kowanne 100 kamar yadda kuke gani. Na sa mai 100 tsayin sama kamar yadda kuke gani 100. So bayan ka yi haka kamar yadda kuke gani, yanzu fa wannan tick ɗin za ku gani akan wannan image view idan yake a nan, kuma za ku gani akan image view yake nan ma haka. So daga nan zan danna ainihin wancan kalar da na saka, wannan abin da na saka a farko, linear one, ga ta nan ta dawo. Bayan ka taɓa ta kamar haka, sai ka zo again ita ma, sai ka zo wannan gurin kamar yadda kuke gani. Wannan na farko, wannan ɗin nan za ku gani shi ma guda biyu ne dai iri ɗaya. To sai ka zo ka danna wannan, sai ka zo ka danna wannan center ɗin. Wannan ma sai ka zo ka danna shi guda biyun nan kai duk, sai za ku ga ya dawo da wannan hoton tsakiya.
Yadda kuke gani. Don haka duk abin da za a ɗora a yanzu yana akan tsakiya ne. So bara ku gani. Sannan sai abu na gaba da za ka yi. Sunan idan application ɗin naka mai suna ne a ƙasan hoton icon ɗin, to dole ka ɗauko text view kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka saka shi a nan ƙasa. Daga nan shi wannan text view ɗin da ka ɗauko, dole ka rubuta masa suna. To don haka za mu je inda za mu rubuta mai suna. Wannan text ɗin sai ka danna shi kamar haka. Sai ka canza wannan text view ɗin naka kamar yadda kuke gani. So za mu rubuta sunan da muka sawa kamar yadda kuke gani, sunan application ɗin namu. Daga nan za ka zo gurin nan text size, ina tunani za ka iya sa mai 16 ko 18, zai iya yin kyau. Yauwa, kamar yadda kuke gani. Sai text style shi ma sai ka danna shi, sai ka sa shi a bold, za ku ga ya fi kyau. So idan kana buƙatar kala ma za ka iya sa mai kala da komai da komai. So yanzu abu na gaba da za mu yi shine za mu ɗauko hoto domin mu canja wannan icon ɗin da na Android ɗin da ya zo da shi. Sai ka zo ka danna wannan layukan guda uku. Daga nan sai ka danna gurin image. Daga nan sai ka danna wannan plus ɗin. Daga nan sai ka danna add image. Sai ka danna cikin wayarka. Sai ka je ka sake ɗauko wannan icon ɗin da kasancewa na wannan application ɗin da kake haɗawa ne kamar yadda kuke gani. Sai ka zo ka ɗauko shi. Daga nan dole sai ka goge mai sunan da ya zo da shi. Ka sa mai kalmomi kamar guda uku kamar yadda kuke gani, sai ka danna save. Gashi nan yayi adding. Duk kar ku zo ku dinga yi mana yawan tambayoyi akan waɗansu abubuwa. Duk bidiyon da muka yi kawai, in ka ga baka gane wani abu ba, ka je ka fara ka kasa, sai ka zo ka sake kallon bidiyon, in sha Allahu za ka iya. Sai ka danna kan hoton nan kamar yadda kuke gani. Shiyasa nake yi muku abin a hankali. Ga wani guri aka rubuta image, sai ka taɓa shi. Zai baka dama ka taɓa wannan hoton domin canja wancan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun canja. To amma sai dai bayan mun canja shi kuma bai kyau ba. To kamar yadda kuke gani, wannan scale type ɗin shi za ka zo ka danna. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka sami wannan fit center ɗin nan ka gani. Domin ka gani zai daidai kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi daidai. So wannan bidiyon namu a nan zai tsaya. Wannan size ɗin na rubutun nan idan bai maka ba, za ka iya ƙaro shi kamar yadda na faɗa muku. Gashi nan text size, bari mu saka shi a 20 mu gani domin ya girma a cikin application ɗin sosai. To yanzu yayi. So akwai bayanai da za mu yi a gaba in sha Allah. Yanzu dai za mu tsaya a wannan bidiyon. Yanzu ba za mu yi running ɗin shi ba saboda, amma dai za mu yi save ɗin duk wani abu da muka yi. Saboda yanzu next video za mu yi running ɗin shi, amma kuma sai mun yi daga wannan page ɗin zuwa home page na application ɗin a bidiyon mu na gaba kenan in sha Allah. Okay. In dai mun ga kuna mana sharing, kuna mana like, za mu ci gaba da kawo bidiyo har sai kun iya haɗa kalolin application da yawa da yawa. Za mu dinga kawo bidiyon yadda ake yi. Kuma duk bidiyon da muka za mu yi shi yanda za ku fahimce shi, sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba.